Wannan ma'aikacin, wannan malamin da muka kama, ba wani ma'aikata, ma'aikata su suka ba mu shi hannu da hannu, sannan kuma suka she mamu za su je su an so shi. Muka she to, kasu je mamu da kayan yaƙi, kasu sai mamu da bakon ido, amma za mu kawo shi bakin karkara sai su zo su tafi da shi, sai a ce su suka wa'anda dai kai bai waye ba. Sannan kuma da zaran gwamnati ta shigo mu ta nuna mu shawar za ta goya mu goyon baya, kai abun nan ma da kashe gani ba mu kaɗai ke yin shi ba, saboda in ka tsaya ka
To da wa ake yin shi?
Da gwamnati ake yin shi.
To wace gwamnati ke ba ku goyon baya cikin yin wannan lamarin?
A cikin wannan jirage da ake tutturawa cikin daji, kana ganin jirage da helicopter suna tahiya suna ta ba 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 ba. A lokacin da za mu jirgi ya taho sai mu laɓe cikin duwatsu ko mu hau ishe sama sai su jeho. A lokacin da za su jeho ɗin nan, za ku ga sun yi ƙasa ƙasa in sun tahi. To nan za su jeho mu kayan aiki sai su koma. To mu kuma idan muka ɗauki kayan aiki a duk wata muna ba gwamnati naira miliyan 28,000. To dalilin da yasa kenan muke aikata wannan abu, mu dai masu maganin mu suke ba mu kayan aiki. Sannan kuma talakawa kamar yadda kashe yankin Batsari, Katsina, Jibiya, Dan Musa, ina ne. To duk da sa hannun mu ake wannan aiki da sa hannun gwamnati.
To kenan ita gwamnati ita ta goya maku baya kuma tana dawowa bayan waje tana nuna cewa tana yaƙa ku.
Eh, dama abun da ta nuna wa mu kenan, ta sha mu cewa za mu yi aiki iya aiki, ba za a kashe mu ba, sannan kuma ba za a ɗauki mummunan mataki a kan mu ba har sai in mun ga cewar gwamnati ta ga dama ta daina kai mu kayan yaƙi, sannan kuma sannan tashe za ta zanna da mu da biya mu bukatun mu yanda muke so.
To ku misali waɗanne irin bukatu ne kuke so waɗanda suka sa kuke aikata wannan ta'asa?
Yawa, da farko dai gwamnati ta shafa mani mai ga baki, ta yi mamu makarantu a cikin garinmu, irin ƙauyukan mu, karkaran mu, za mu ringa koyar da yaran mu. Sannan gwamnati kuma bata ɗauki alƙawalin cewar wannan makarantu da ta yi ba za ta ci gaba da koyar da yaran mu, sai dai kawai ta yi mamu wajen malaba ne a Hausawa su ga cewar makarantar shi aka yi, to nan wurin laɓewa ne ta mu.
To wato malaba ce aka muku wanda idan an kawo muku samame ku zo nan ku laɓe.
Eh, dama akwai wata ranar Laraba da aka shiga daji aka sha mu, dama muna da informomi cikin gari, suka kira mu suka to mu san ta yanda za mu yi shine sai muka baro shan kan daji muka dawo nan cikin gari, muka dawo karkaran mu muka zanna, shine nan muka laɓe, muna ganin su suna wucewa.
Kuna ganin suna wucewa amma ku ba ku hito ku nuna cewa za ku kai masa farmaki ba.
A in muka sha za mu kai masu farmaki, kaga ai za mu ɓata lagon da suka shirya. Amma idan suka je suka hito suka yan halba halbanci suka hito, kaga sai a ce sun yi aiki, bayan kuma ba wanda suka kashe ke ba wanda suka gani.
To wai misali, shin dama da ake cewa ana shiga daji ana yaƙa ana kashe, sannan kuma ana anso bindigu daga gare ku da sauran dai wasu makamantan irin wa'annan abubuwan, shin dama ashe duk ƙarya ce ake yi?
Gaskiya duk wanda ya she maka an shiga daji an yaƙe su ko ko wa'annan mutane masu wannan aiki an yaƙe su, gaskiya ƙarya ne.
To wato misali kuna nihin cewa ita gwamnati shin iya yaƙa kuke ba tai ko koyi ne ba tai?
Gaskiya gwamnati a yanzu dai tsarin da muke shiki, muna da bindigu da kake gani, muna da bindiga mai tahiya kilomita 60, sannan muna da silba, duk buru ba mota soja in ta zo muka halbe ta sai ta kama ta. Sannan kuma sojojin da ake turawa ba su iya yaƙi ba, ba su san takon yaƙi ba. Mu muna ganin su sai sun wuce mu sun ba da baya, mu halbe shi mu toya mota sannan mu ɗauki motoshinsu.
To yanzu misali abin da nake so in ma tambaya a kai. Malaɓar cikin daji. Shin ita wannan malaɓai ku kuka shirya ta da kanku ko ita ma gwamnati ta shirya muku?
Eh, akwai wani samfal wanda gwamnati ta bamu, idan ka taka shi zai kai taki 35,000. To shi ne muka yayyanka kowace riga, sai muka yayyanka muka yayyanka sai aka yi rumfa. Ko da zowa gari muka yi kidnapping, a shiki za mu sa su. A shiki muna da freezer, muna da komai na jin daɗin rayuwa wanda komai za ka ci daɗi, amma dai matsalan ɗaya ba ka gidanka ba ka ƙauyenka. Ka je akwai wani malami ba wanda aka ce an kama mu ma'aikata sun je sun an so shi.
Eh.